Alhamdulillah, sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magunguna ta Sha'aban. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan irin nasarar da yake bamu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani za ka warke cikin ƙanƙanin lokaci. Ina masu fama da matsalar ciwon koda, ciwon kodan hatta ta kai ga wankewa, cikin ikon Allah za mu baka magani za a warke gaba ɗaya. Ina masu fama da matsalar istimna'i wato masturbation, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yakan haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yakan haifar da raunin mazakuta, low sperm count wato rashin haihuwa, ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Ina kuma maza ko kuma mata waɗanda suke bukatan aure, iska ko sammu ya hana su yin aure ko kuma rashin haihuwa, shi ma muna ba da maganinsa kuma a dace in Allah ya yi. Cibiyar Sha'aban muna da ingantaccen maganin ciwon suga, hepatitis A, B, C. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba D8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, a saman Beni, shago mai namba 70, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujuba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Hakanan kuma cibiyar Sha'aban tana iya aika magungunanta zuwa duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntuɓar waɗannan lambobi. Cibiyar Sha'aban, da Allah muka dogara wajen warkar da dukkanin cututtukan da yake damu.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyar, domin takan jawo matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama kai. Istimina'i tana jawo matsala na rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske, kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta ciwon HIV wato sida, mutane da dama suna tunanin babu maganinta. To ku sani mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Kai, sanyi sunansa ɗaya amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai sexual infection, akwai kuma bacterial infection. Waɗannan kaɗan ne daga cikin nau'in cututtuka na infection, kuma dukkaninsu akwai magungunansu a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta iska, sihiri ko kuma samu, muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire, a cikin garin Abidjan. A Libya kuwa muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna nan a Douala. A jamhuriyar Niger kuwa muna nan a cikin Duso da kuma Maradi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State cikin garin Maiduguri, a nan gaba da gadon Lagos Street da kuma Gamboru Ngala. A jihar Kano kuma muna nan a Maidile, sannan a Adamawa muna nan a Mubi, a nan gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2 a cikin garin Taraba Jalingo.
Muna nan a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman biyu.
A sha ruwa ba ruwan giya ba, ruwa na kwalaba. A sha ruwa ba ruwan giya ba, ruwa na kwalaba, kowa ya yi tangadi da gangan, ni ba ruwa na.
Lafiya? Bawo, me ya faru? Me ya faru ba?
Ai wata dab na gani da na ta da rodin kayan rodi ta to za ta riƙe ɗan sau yanzu yanzu nan.
Gani na bi tana ina ba ga dab din ba ne ai.
Ba ganta ba.
Ina tana ina ba.
Ga dab din.
Bebin nawa?
Na ta da kayan rodi ga dab din.
Kai da Allah tsaya. Bebin nawa ce dab?
Ni ce dab din? Ga dab din.
Inna ina wuni?
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Baba ina wuni?
In hauka ne akan ki to ni zan sai saki miki shi yanzu yanzu nan. Kai in ba ma hukunci mana kai ina kai ina ina kai ina wannan.
Stay tuned with this beautiful web series movie 2024 is now with the curious kid as able to stay in happy. Mijin Hajiya.
Idan kana soyayya da babbar mace, ina gaya ma nan za ka ga yadda ake nuna madarar soyayya.
Ka ce kaka ta dai ta yanke saka.
Baby, mahaifiyarta za ka ce baby, me haɗin ki da wannan umma?
Baby na ne.
Haka kawai ɗauko wannan guzman matar ya kawo gida ya ce zai aure.
Ba zai yiwu a ce a kawo abin alheri ki ce ke ba ke yadda ba. Ke uwa ce, ni uba ne.
Sai zaman bariki. A dinga uwar ku karuwa.
Wonderful Movie Ton Nigeria Limited present you the blockbuster movie 2024. Mijin Hajiya.
Ya gaba na ka ce mata wani baby.
In kai baba ka ce ai ni mata ta.
Umma kin je kin aro ƙaramin yaro wanda ni na riga na girme shi. Me yasa ba zan riƙa ce masa yaro?
Na aura.
Man ragima an sunnati fa laysa minni. Wanda duk ya dirmuza hancin sunnata to baya tare da ni.
Ni fa matar aure ce.
In ji uban wa ce kina da aure? To. Shashasha man kwanciya. Bye bye darling. See you darling.
Hey, happy birthday! Hey.
Happy birthday to you.
Producer Umar Wonderful and directed by Baban Suleiman One Boy. Mijin Hajiya.
Kwalliya muka zo Hajiya.
To, wata kalar kwalliya kuma?
Eh, kwalliya zaki min irin ta amare.
Ayya kai! Sosa, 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 sosa. Zurkudu, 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 zurkudu. Maganin mura, maganin mura, maganin mura. Sagadi, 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 sagadi. Eh mai ganga bani tamburin girma, wake dama da hauna masu alfarma. Idan ka ganni biki akwai tuwon girma. Ni ne Adamu zangon nan mazan fama. Na tsara waƙa ta nake karanta ma. Eh mata ku yunguro, maza ku zaburo.
Ki wa yaron nan adalci. Yawwa, idan ya samu budurwa da Allah ki haƙuri ki ƙyale shi ya aura.
Na kishiya, ni a min kishiya, wallahi.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, a guri Shi ne matakin farko mai himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Hanyar Allah ita ba ta kullewa, Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, haƙuri shi ne matakin farko mai himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
Ya ina ta kiran ka ne ka ki ɗaukan waya ne.
Yanzu ma fitowa ne na gama shiri na zan tafi wurin ɗaurin aure.
Mu je mana, kai fara zuwa. Mu je to, mu je, zo mu je. Ko dai ba nan ake ɗaurin auren nan ba.
Ba Alhaji.
To na ga ba kowa ne.
To abin da na gani kenan.
Lafiya?
Ɗaurin aure muka zo.
Wani irin patient ne, you cannot take any solution.
Har su ma 'yan sanda kar ka gaya.
Kai za ka zo ka dinga wa mutane maganar banza, maganar wofi.
Don't be stupid, my friend. You bloody idiot.
Kai ne
bloody. Ni kake gaya wannan magana?
Nan fa gidan surukanka ne, bai kamata a ce kana ta korafi kana ta cece kuce da ni.
Gidan surukai?
Let's exercise patience and see how this game will end now. Lafiya na ganka a firgice haka?
Ta gudu ta bar gidansu saboda ba ta son a aura mata wanda iyayenta suka zaɓa mata.
Gashi dai ta nuna maka ba ta da tarbiyya, ka dage sai ka aure ta.
Ina fasanta ne, ita ma kuma tana sona. Sannan gudun nan da ta yi saboda ni fa ta yi shi, ya kamata a ce ni ma na ba da wani gudunmawan akai.
To kai ma gudun za ka yi ka bi ta?
Sha sha sha.
Sannan kuma malaman addinin musulunci sun tabbatar da cewa duk mutumin da isha karan sigari kara ɗaya kawai, to ya rage minti ɗaya a rayuwarsa.
Zo mu je ki raka ni police station in kai wannan algungumar. Wallahi duk inda ƴata take sai kin fito min da ita.
Ji nake yi kamar in kashe kaina.
Ka tattaro min dukkan kuɗi na gaba ɗaya da na kashe.
Sai na bi ta inda duk za a yi a fasa auren da wancan sai an yi.
To ki tabbata sai na ji wannan tukwanan a kaina da itatuwan nan da ake sa an bi da ƙasa a rufe, kin ga na zama gawa kenan ko?
In ba zargi na kake ba, ya za a yi ka ce baka ma san inda nake zuwa aiki ba?
A social media sun zama karuwan gida kamar yadda kike ƙoƙarin mayar da kanki.
Wannan walakanci mutane da ba su san mutuncin mutane ba.
In ban da rainin hankali, ya ma za a yi a ce ba a san inda amarya take ba?
Ba na so a sanar mishi.
Dole sai ya sani.
Shut up, my friend. Who are you?
A taya mu da addu'a.
Wannan maganan banza ne.
Me yasa ba za a faɗa min ni in san halin da ake ciki ba?
Hanyar Allah ta haɗa mu. Hanyar Allahu muke nema.
Mu kama hanyar Allah, ‘yan uwa, mu kau da ƙiyayya.
Ko ku fito da ita ko ku ga bala'in da ku taɓa gani ba a gidan nan.
Ke dakata, mu ma fa idan muka ga dama fitsararru ne. Wallahi ki shiga taitanki ko kuma mun ki shegen duka a gidan nan.
Ni zaki wa shegen duka?
Kwarai kuwa.
Ki san wace ce ni?
Ko ma wace ce ke wuce banza?
Ni ce banza?
Waɗanda ba su da tarbiyya?
A ina raba ki. Bala'i da ke gani nan mu gidansa kika su. Bai muke yawo da bala'i. Kai?
Au Allah.
Ba wai kanki katuwa ba shi ba ne ba.
Rashin kunya har cikin gida.
Su wane ne a gidan nan haka?
Wannan lokutu kuma fa.
Kaga wayannan yaran ne suka shigo har gida su ne mana rashin kunya suna fitsara, ba mu san daga ina suke ba, mu san me ya kawo su ba.
To ya aka bar suka shigo ne? Mararu! Mararu!
Yau wata tare tare zo zo.
Ba inda zaki je.
Sai kin faɗi ba rashin kunya kika zo yi ba, ki yi shi gashi nan.
Eh? Wa Sadiq! Ba wani Sadiq, Sadiq waye turo ki?
Wayo! Anti ki mata duka ki daka ta a gidan nan.
Mu kama hanyar Allah, ‘yan uwa, mu kau da ƙiyayya. Mu bi hanyar Allah, gaskiya za mu samu salama, ‘yan uwa.
Mu kama hanyar Allah, ‘yan uwa, mu kau da ƙiyayya.
Assalamu alaikum Alhaji. Ina gajiya? Masha Allahu. Ai ina ta kiran waya ka, ina ta kiran waya ka ba ta shiga, ba network ina jin. Sai yanzu na ce to da zan shiga gida, na ce barin ƙara gwada, kawai sai na ji ta faɗa. Wallahi sai na ji ta faɗa. Lafiya kalau. Eh, mutuniyar ce wallahi tallahi in gaya maka tana nan ta yi wanka, ta yi wanka, kakka so ka gani yadda ka san an mata sanfefa. Billahi lazi ta yi digirgir tana jiran ka. Wallahi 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 tallahi Alaji. A kai kai sa'a, kai sa'a ƙwarai kuwa.
Ma'aruf, kana jini na ɗan gidan ka iya kunna wa sigari wuta ka tsuka. Ai na san ba za ka faɗa mun ba, na san ba za ka gaya mun ba. Tun da ka zubar da darajar gidanku ta Tijjanawa ka fara shan taba, har wasu can makota suka iya gane cewa kana shan taba suka hana ka ƴarsu. Tur da wannan halin naka. Allah ya shirye ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ka ce za ka yi mun magana.
Kin ga kullum da tunaninki nake barci, haba ki kula ni domin ki rage kunci. Iye rashin ki yana sa zuciya.
Malam Ma'aruf, ya na ganka a cikin wannan halin ne? Wanda ka san cewar ban taɓa ganin ka a cikin wannan halin ba. Ya kamata ka sanar da ni abin da yake damun. Wataƙila zan iya taimaka maka. Amma idan ka ci gaba da zama a haka, to tabbas za ka jawo kanka matsala.
Abokina, wallahi ina cikin wata nadama ne wanda ina jin na tsana kaina ma da kaina baki ɗaya. Ba na jin ina da sauran wani mutunci ko daraja idanun mutane.
Subhanallah. Ka sanar da ni me yake faruwa ne? Ya kake ga kanka irin wannan mummunan alkaba'in? Bacin kana da daraja a idon mutane, sannan kana da kima.
Tunda dai na faɗa maka haka, ka san abin ya kai matuƙa.
To, ni ma dai abin da yake ɗaure min kai kenan. Ya kamata ka sanar da ni me yake faruwa, sai kwana-kwana kake mun. Ka san dai baka taɓa min ƙarya ba. Kuma na san ba za ka iya fara daga yau ba.
Ka san an ce Duk abin da za ka yi, ka auna, ka ga menene makomarsa. Sannan hakan ne zai baka daman kai ko kar kai. Haka ne?
Haka ne. Amma dai har yanzu baka sanar da ni abin da yake damun ka ba.
Ni kai tsaye na yi nawa. Ban yi tunani ba. Ban yi nazarin komai ba. Shi yasa ya jefa ni a cikin wannan halin ban shirya ba.
Eh, to ba damuwa, insha Allah zan gaya mata kuma za a jira ka. Eh, da Allah Alhaji na ce yar kazan nan da kake dan kawo mata ina dan gani wani lokaci. Kazan abin namu ne na talakawa. Eh, wallahi mai magi magin nan. Eh, wallahi. A ka bar shi kawai. Eh, ka bar shi kawai ba sai ka zo din da ita ba. Eh, ka zo kai din, kai ka fi muhimmanci insha Allah. Eh, tana nan tana jira. Wallahi alhajin ka ƙara minti 5 bata zo ba za ta iya suma. Ai ni ban san yarinyar na haka take son ka ba. Allah ban san haka take son ka ba. Eh, ban sani ba wallahi. Ah, gaskiya kai za Alhaji ai kana addu'a gaskiya. Ah.
Please, abokina ya kamata ka sanar da ni. Dan gaskiya ji nake kamar ni na aikata abin da kake magana.
Sigarin da nake sha shi ne jefa ni a cikin wannan halin da ka tsince ni.
Kamar yaya? Shin wani ciwon ta saka maka a jikinka ne?
Bai kai ga nan ba tukunna. Amma dai ciwon da ya saka min idan aka ci gaba nan gaba kaɗan zai koma irin ciwon da kake zargi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina, kaga abin da na jima ina gaya maka kenan akan wannan shan tabar da kake yi. To yanzu ga shi irin abin da ya ja maka, wanda kuma zaka jima baka wanke shi ba.
Na samu matsala ne a gidan su Farisa saboda shan taba da nake yi. Iyayenta sun ce ba za su bani aurenta ba. Sannan ita ma ta ce in fita daga hanyarta. Ta tabbatar min da cewa idan dai har wannan halin nake ɗauke da shi, da ta sani da bata sa soyayya na a zuciyarta ba tun daga farko.
Kai, gaskiya wannan abin bai daɗi ba, kuma ba ƙaramin kuskure kai ba. Sannan wannan lam'a ce wadda za ta jima a jikinka baka wanke ta ba.
Ba ma wannan ba. Ka san wannan maganar ta je har gaban malam. Babban abin da yake damuna ma kenan. Kuma ka san malam ya yake da mai ɗabi'a irin wannan. Malam ya shaida min cewa babu ni babu Farisa har abada. Kuma ya ce min iyayenta sun yi daidai da suka hana ni 'yarsu.
Kai haƙuri abokina, ka ɗauka wannan muƙaddari ne daga Allah. Sannan kuma kar ka manta kowane ɗan adam ka san da irin tasa ƙaddarar. Saboda haka ko ka ƙi ko ka so sai hakan ya faru, baka da makawa.
Ka san yaya Amina ta ma ta jefa ni a cikin wata matsala. Ka san ita duk abin da ba ta so sai ta yi ƙoƙarin sa wa kowa a ransa ya tsana abu.
To ban gane ba, ita ma tijara take maka?
Ai da tijara ce da da sauƙi. Wata yarinyar ta samu ta ce dole ko ina so ko bana so sai na aure ta. Sannan kuma ta tabbatar min da cewa idan har na bijirewa maganarta to raina sai ya ɓaci. Wallahi tallahi ban sanya zan yi da kaina ba. Abubuwan sun yi min yawa.
Mu ɗau du'a'i jumla mu gaya wa sarki Allah.
Shi ne ɗabi'a kyakkyawa suna ta manzan Allah.
Wanda ya kama shi ya rabo ta babu shi ba ƙwalla.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda Ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Sannu.
Mutuwa zan yi.
Ba za ki mutu ba.
Kin ga ba za ki mutu ba.
Ya sunanta?
Sunanta Ummi.
Ummi.
Mutuwa zan yi.
Zauna daidai ɗan taurari.
Takawanka lafiya.
Takawanka lafiya yanzu.
Ai kuro.
Zauna daidai ɗan taurari. Ai kurum. Ƙara wa Yarima lafiya.
Yaya Ummi ta samu lafiya.
Ummi? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah ya taimake ka. Wannan shine Malam Abdulrazak ɗan baiwa da nake baka labari.
To hakika za mu yi maka babban kyauta.
Godiya muke yallaɓai.
Malam Abdulrazak ɗan baiwa ba bori yake ba, ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne. Baiwa ce Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Baiwan ma kuma ga dajiyar baiwa. Abinda Ubangiji yake buƙata ya ɗaga hannu ya ce yana buƙatar kaza, Allah ya masa.
Al'umma mutanen duniya gaba ɗaya, sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gayi. In dai magana iska ne ko sihiri ko ma menene, idan kana da matsala kayan magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai Allah ya yarda maka yi magana, to insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'umma mutanen duniya, ina muku kowa fata alkhairi. Kamar yadda na alƙawari, ni Malam Abdulrazak zan zo garin Saudiya. Yanzu haka ina cikin garin Saudiya. Mutanen Makka da mutanen Madina, duk mai son gani na, ina nan a garin Makka har zuwa tsawon kwana 40 insha Allahu. Mai son ƙarin bayani a kaina, ga lamba ta nan kamar yadda insha Allah. Duk matsalar da take damun ka, in dai ka yi magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai ka zo maka yi magana, insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To sai ka zo. Yawa, Allah ya raba ka da sharrin su Shehu Jaha. Eh, barayi yan iska, maciya amana. To na gode. Madalla. Wani. Wani.
Na'am.
To mana.
Sannu da dawowa.
Yawa, sannu. Ce yarinyar nan Rabi ta shirya, ta yi wanka, ta dirje, ta shafa duk irin nau'in turaren da take so ta shafa.
Kin gane? Sannan ta ɗora kaya masu jan hankali. Kin gane? Alhaji yana zuwa.
Baban Ladi, kana tunanin wannan abin da kake shirin yi zai haifar da ɗa mai ido? Yarinyar nan fa ba san shi take yi ba.
A'a, ke bari, bari. Ba san sa take ba, kar ta so shi. Shi za ta aura kuma shi na bawa, saboda ni nake da haƙƙin in aurar da ita ga wanda na so, ko ba haka bane? Ni nake da haƙƙin in zaɓa mata wanda nake ganin ya da cancanta da ita. Alhaji na zaɓa mata kuma shi za ta aura. Wannan shine magana. In za ki je ki mata magana, ki je ki mata magana. Wane irin abu ne wannan? Shine magana.
Amma dai malam kai fa.
Ke! Kin ga? Kin ga? Akwai fa abin da yasa nake raga miki har yanzu. Akwai lokacin da kina tallan gyaɗa da kika gani wannan mannewar da kika yi aka dinga jibgarki a gidanku, kika ce sai ni, wallahi ko na yi niyyar miki abin nan in kika ke, amma bari ki ji, ni ne zan aurar da yarinyar nan, ba wanda zai aurar da ita, kuma alhajin nan yana son ta, ko kuɗi in ba ni ba waye zai mata wannan abu? Ina aurar da ita, ko ba gaskiya ba? Ni nake da haƙƙi, ni ne kanin mahaifinta. Wannan shine magana, ba wani abu kawai. Kin gane ai? Yau to shikenan. Saboda haka idan za ki goya mun baya, ki goya mun baya. In ba za ki goya mun baya ba, koma gefe.
Kai ma dai ka san iya wuya ai.
Iya wuya ban gane ba.
Ana tare.
Kai mata, la ilaha illallah. Wato shi yasa Allah ya ce sai kun fi kowa yawa a wuta.
Ai dai to ai dai ni da kai a aljanna muke ko?
In Allah da kin bi ni ba kin ci gaba da bi na yanda.
A nan fa yake fa ɗaga kawai fa za ka yi na shiga.
Eh to yanzu ce ta tashi, in ba haka wallahi ki dagawa.
A'a ya haƙuri bari.
Je ki ce ta shirya.
Rabia! Amma dai zai kawo kajin nan ko?
Eh, ko bai kawo kaji ba zai kawo kuɗin kaji.
To kajin dai kajin dai.
Aka kawo kuɗi ba sai a je a siyo kaji ba.
Eh.
Kin san me? Kin san me? Duk lokacin da aka kawo kajin nan,
Shikenan.
ɗakin yara da
Wayyo Allah.
ni ma ba yanzu an gone wallahi.
Please, abokina, dan Allah dan annabi ka daina wannan kukan. Ka san fa wannan kukan da kake yi fa babu abin da zai haifar maka sai dai ya ƙara maka ciwo. Abin da nake so da kai shine yanzu mafita kawai ya kamata mu nema. Dan Allah ka daina wannan kukan.
Abokina, wallahi tun da mahaifiyata ta rasu, na daina samun kwanciyar hankali. Ko da yaushe ina cikin tashin hankali, ba ni da natsuwa. Wannan dalilin ya sa abokanina na makaranta suka ɗora ni akan wannan hanyar. Suka ce in rinƙa shan wiwi, in rinƙa shan taba. Tun da na fara shan wiwi da taba, tun daga lokacin na ji damuwar da take damuna ta daina. Sai daga baya Allah ya taimake ni na daina shan wiwi. Amma taba na kasa barinta, zuciyata ta kasa barin taba. Har ta kawo ni wannan lokacin, wannan yanayin da nake.
Ki kula ni, ko ki riƙe ni, aiye ki gwada ni, ban zo gunki da wasa ba. Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allah muke nema. Ya na tsinci kaina a halin ganin ruɗani, san maso wani shi ne ya musanya ni. Sanda na kamu da santa sailin da take son wani, wai me ya faru na rasa lokacin da kike bani.
Khadija, ki gaya min gaskiya.
Na umma.
Ina yarinyar nan ta tafi? Babu ta yanda za a yi ta ɗauki ƙafa ta bar gidan nan ba tare da ta sanar da mu ba.
Wallahi Umma, ban san inda ta je ba. Ni ma shigowa ne na ga ta bar takarda a kan gado. Da waya shine na duba. Kuma ban san sanda ta fita ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, ni Zainab. Wannan wace irin kaddara ce? Ta ajiye wayarta a gida ta tafi ta batta? Wato saboda kwata-kwata ma kan ma a neme ta ko?
Umma, ni fa wani abu ne yake zuwa zuciyata lokaci-lokaci tunda abin nan ya faru.
Menene yake zuwa zuciyar taki?
Umma, ni fa a tunanina an ta Farisa guduwa ta yi. Tunda ta san yau ne ranar ɗaurin aurenta, kuma kin ga ba son Bilal take yi ba. Ila za ta yi amfani da wannan damar ne ta gudu saboda shi ne zai dakatar da wannan auren.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas bari yayi kama da mutum. Amma in dai Farisa ta aikata haka, to gaskiyar magana ba ta yi wa kanta adalci ba, kuma mu ma ba ta yi mana adalci ba. Babu shakka zancenki yana kan hanya, Khadija.
Gaskiya Umma, ba yi wa Anta Farisa adalci ba. Tunda ta nuna ba ta son wannan auren, a ƙyale ta kawai. Kuma Umma, gaskiya Anta Halima take faɗa. Sai da ta nuna a bar Anta Farisa ta auri wanda take so. Amma kuka nuna wai saboda dan ba ita ta haife mu ba ne ba.
Kiran la rufe min baki. Antin banza, antin wofi. Kar ki raba ɗaya biyu, wannan duk wannan makirce makircen da munafincin wallahi da hannunta da sa hannunta dumu dumu a cikinsa. Kuma idan kika bibbiya ta san duk yanda aka yata ta tafi. Ta san inda yata take, kuma billahi lazi la ilaha illahu ba zan taɓa yadda ba sai na kai ta kotu. Haka kurin ta zo ta zama mun annoba a cikin iyalina.
Haba Umma, ya kike faɗan irin wannan? Daga kawai din ta ce a bawa Anta Farisa wanda take so ta aura, sai ki ringa sa irin wannan a ranki. Ki daina yadda zuciyarki tana faɗa miki abin da baki da hujja a kansa. Ki daina ɗaure zuciyarki da igiyar zato.
Ke kin ga rufe min baki. Wallahi Khadija, idan baki rufe min baki akan wannan maganar ba sai na kifar da ke a nan gurin. Tsararriya mara kunya kai. Ni kike saka a gaba kike min irin waɗannan maganganu kike cewa na ina yin igiyar zato? Wallahi zan saban miki.
Haba Umma.
Ni uwarki ce, ita kuma Halima matar ubanki ce. Saboda haka sai ki zaɓi ɗaya a ciki. Wannan auren babu abin da ya haifa min sai bakin ciki da tashin hankali. Amma wallahi Halima yadda ta hana ido na yayi bacci, wallahi ita ma sai na hana ta bacci.
Wai ni menene matsalar ki da ni? Duk kin bikin takurawa rayuwata. Wai me na yi miki ne kam?
Au. Biki san ma menene matsalar ki ba? Tambaya ta ma kike saboda tsabagen renin hankali.
Ba zan taɓa raina ki ba saboda ke babba ce, amma in dai kika ci gaba a haka to tabbas raini zai shigo.
Khadija.
Na'am.
Bar wurin nan. Bar wurin nan mana! Halima, ya kamata mu fidda reni ni da ke.
Ai ke babba ce, ba zan yi faɗa da ke ba. Ni kika mara?
An mare ki.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa Suke baiwa jama'a duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja.
Za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno.
Za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.